Amma yanzu za mu ci gaba da zayyano wanda limancinsu bai halatta ba saboda wasu dalilai, bai halatta su ba da sallah ba kuma bai halatta a bi su sallah ba. Satin da ya gabata mun kawo mace ba za ta yi limanci ba, amma za ta iya yi wa 'yan uwanta mata limanci. Sannan mun kawo jawabi kan wanda yake mata maza, wanda yake da al'aura biyu, yana da al'auran namiji, yana da al'auran mace, shi ma ba zai limanci ba, ba za a bi shi sallah ba. Duk wanda kuma ya bi shi sallah, idan ya sani ya sake sallansa. Haka nan mahaukaci mun kawo, ba za a bi mahaukaci sallah ba. Haka nan fasiki, amma a fasiki sai muka yi jawabin cewa wasu malaman sun ce za a iya bin fasiki sallah, amma kamar Malikiya sun zafafa kan cewa fasiki ba za a bi su sallah ba. To inda za mu tashi shine limancin yaro ƙarami, shine ausabiyun lam yablugil hilma, da wanda yake yaro ɗan ƙarami wanda shekarunsa ba su kai balaga ba, suka ce shi ma ba zai limanci ba, amma malamai sun yi saɓani. Amma an ce zai iya limanci amma a sallan nafila, amma ba zai yi limanci awa ba a sallan farilla ba. Yaro ɗan ƙarami wanda yake da haddan Kur'ani, kamar yaro ɗan shekara 12 haka ko 13 ko 15 misali, to zuwa ƙasa, ba zai limancin sallan farilla ba, amma zai limancin wa sallan nafila, kamar irin su tarawihi, tahajjud, duk zai iya baku sallah. Sai sa za ga irin ƙasashen ƙetare, irin ƙasashen Laraba, za ga yara ƙanana ma ana sa su su ba da limancin sallah. Kar ka ɗauka wannan limancin na khamsa salawatu, limancin nafila ne ake ba su. To saboda haka shi yaro ƙarami kenan, saboda yaro wato bai kai hankalinsa da zai kai ya ja manyan mutane sallah ba, to shi yasa aka bar shi a nafila. To mun kawo kuma wanda yake yin hadasi da gangar ya karya alaulansa, kama a ce godari kenan ko mai yawan yin iska haka. Akwai wanda ka san haka kawai ana zaune, anytime zai iya sake ta. To wannan limancin shi bai halatta ba. In kuma ka bi shi sallah, ka sake sallah, ko ba haka ba? To sai ya ci gaba da cewa idan ya bayyana maka cewa ka bi wa'innan sallah, sallaka ta lalace kuma ya wajaba ka sake sallah. Sai ce wa yustahabbu salamatul a'da'i lil imami. Yana zama mustahabbi limamin da zai ba da sallah ya zama yana da lafiyan gabbai, yana da wa shi kuma wannan mustahabbi ne. An so ya zama limamin da zai baku sallah ya zama yana da wa duk gabban jikinsa lafiya lau. Sai ce wa tukrahul imamatul aqtai, yana zama makruhi limancin wanda hannunsa ya yanke, kamar mai yankakken hannu, hannu ɗaya gare shi kila, da sauran abubuwa makamantan wannan. To shi ma makaruhi ne, amma dan ya muku limanci bai nuna sallar ku ba sai ba, amma ba a so ya zamanto shine limamin ku ba. Wal ashalli, da wanda yake da shanyayyen hannu, shine ashal, kamar mai paralyze kenan ko, kamar hannunsa ɗaya baya aiki ko kafansa ɗaya baya aiki misali game da haka. To shi ma wannan makaruhi ne ba da sallah, amma dan ya ba da sallah ba a ce sallah ba ta yi ba, amma alal mustahsan, ala fuskan, akan fuskar kyautatawa bai kamata ya zama limami ba. Sannan wa sahibu salasi, da ma'abuci yoyon fitsari, wanda yake yoyon fitsari shi ma limancinsa akwai matsala. Da haka makaruhi ne a bin shi sallah, makaruhi ne shi ma ya liman ya jagoranci mutane sallah. Kaga wanda yake da yoyon fitsari, ai kaga kullum akwai rowan fitsari a tare da shi. To kaga a wannan yanayi kuma a ce ya zo ya zama limami, to kaga akwai mushakka gaskiya, akwai wahala. Wa man bihi quruhu sahih, wa man bihi quruhu sahih, da wanda yake da kuraje a jikinsa, irin kuraje da suke fitowa mutum su yama yama a jikinsa haka, to irin wannan kurajen yana zama makaruhi shi mai irin wannan lalura ya ba da limanci. In san samu ne a samu wanda bai da wannan lalura. Sai ce wa imamatu man yukrahu Da limancin wanda ba a so, ba a son sa, ma'ana ana gudunsa ko dan wani dalili, ko kuma mutane kawai ba sa so, kuma aka naɗa musu shi a matsayin wa limami, to shi ma limanci shi makaruhi ne. Da akwai limamin da za ga mutane ba sa son shi, amma haka ne kwamiti ta yi ƙarfi ya tawa ta naɗa shi, ko ba haka ba? To mutane za ga suna bin shi sallah amma ba dan suna so ba, to nan limancin shi shi ma makaruhi ne. Wa yukrahu lil khasi, yana zama makaruhi wanda yake da mare, wanda bai da marena, shi ma ya ba da sallah makaruhi ne. Kamar wanda marenansa suka aka yanke mishi, ko kuma ya yanke, ko wani lalura ya zo ya rasa su, to shi ma bai halatta, ya makaruhi ne ya shiga sai gaba ya ba da sallah, saboda a wannan yanayin nasa ana samun matsala ta ɗaukewan sha'awa. An gane? Wal aqlafi, da wanda ba a masa kaciya ba, wanda ba a mishi kaciya ba shi ma makaruhi ne ya shiga ya ba da sallah, ko ba haka ba? Akwai su ko? Akwai su wanda ba a masa kaciya ba, mutum ga gan shi da girmansa ba a masa kaciya ba, to makaruhi ne ya shiga ya ba da wato ainihin sallah. Aqlaf kenan, wanda ba a mai kaciya ba. Wal mabul, an gane? Da wanda yake mai muryar mata ko mai shige irin na mata, kamar ɗan daudu wanda yake da abubuwa ta shige ko muryar mata, an gane? Muryar shi za a ga sak irin ta mace, sai ka leƙa sai ga namiji ne, to shi ma makaruhi ne ba da sallah. Ko ɗan daudu ke rago da wani abubuwa da ake ɗaya haka na harkar daudu da sauransu. Akwai wanda za a ga ba wai hakan koyi ba ne, wani yanayinsa ne, wani da kanshi ya tankwara kansa ya zama wa ɗan daudu. To shi kuma wani akwai ba tankwara kansa ya ba, halitta ce, murya ce da kuma ɗan yanayin abubuwa dai daga shi ga shi kamar mace. Za a ga ana ɗan tafiya suli-suli da abubuwa dai kamar ba lakka a jikinsa. To irin wa'annan su ma su ba da sallah makaruhi ne, amma dan sun ba da sallah ba za a ce bawa ba.
Haka irin wanda shi kamar nashi azaliya ce, kamar tun ranar haihuwar shi haka ya tashi har ya kasance haka.
Kaman
Tun ranar haihuwar shi haka ya tashi.
Eh, shine kaman halitta ce. Eh, shine irin su ake magana, ba wannan ya mai da kanshi ƙarfi da yaji ba. Shi wancan tsinanne ne, shi ba magana a kansa. An gane? Shi wancan ai fasiki ne, duk magana fasiki bai shi a baya. Haka wannan ba ma batun magana ma ya zo ko tsawon gaba ma ya kamata ba bar shi, duk da shi tsinanne ne ya kamata ya ji ba, sai ya tuba sannan ya taho.